San abin da ya burge ni? Shine mashin ɗin makocina da ya kama da wuta, Malam Sallo. Kurmus ya ƙone.
Haba Mudi, kai baka da wani magana sai maganan wani ya shiga masifa.
To in ba cin fuska ba, kullun da safe saboda ni ban da she ya wanke mashin ɗin ya jira wai in zan fita ya kai ni anguwa.
Kuma baka so.
Kullun ya tada da safe.
Kwana biyu.
Lafiya kalau. Ya gida? Lafiya kalau.
Ya ne kwana biyu wani kyalle kyalle kake? Ka duba ganin wannan shiga saboda Allah.
Wannan wani kaya nake gani da ban saba ganin ka da.
Eh, ƙwarai, a ƙwarai kuwa. Sababbi ne. To, ai dama na zo in gaya muku ne na samu ƙarin girma a wurin aiki. Kuma an bani motar hawa. Sannan kuma abin babban farin cikin an mun ɗinki kala 50.
Alhamdulillah, Allah ya riƙa. A'a, Mudi, ya aminin ka ya samu abin arziki, ban ga kana murna ba.
To wani farin ciki zan taya shi? Me zan ce?
Haba Mudi, ko kana hasada da ni ne?
Yo, kai duk zaman da muke baka san ina hasada da kai ba? Ai ƙarfi na kawai kafi. Na zuba maka ido nake bin ka.
To ai ni kuma tunani na wallahi ana mun ƙarin girman nan. Mudi na tuna. Na ce sai in ɗauke shi ya zama mun masinja, in ya so ware salary in dinga bashi.
Wallahi ba zan maka masinja ba. Duk wannan abu da kake min ni ko salarin ka za ka ɗauka da abin da aka baka da tufafi da komai ka danka mun, wallahi bana buƙata. Ai na fi buƙatar ka zo ka zauna, ni ban da shi kai baka da shi, ba za ka taimake ni kuma in karɓa.
Za ka mutu kenan.
Za ka mutu.
Allah kake.
Ni ne ba zan kaunaci mutumin da na ga yana ci gaba.
Za ka mutu. Dan kwa ci gaba ya dinga ci gaba. Kai kenan.